To a jamhuriyar Nijar kuwa, 'yan ƙasar mazauna Sudan ne suka koka game da yanayin da suka tsinci kansu. Ɗalibai ma sun bi sahun waɗanda suka bayyana cewa suna cikin tsaka mai wuya, baya da suka nemi taimako daga ƙaramin ofishin jakadancin ƙasar ta Nijar a Sudan. Wakiliyarmu ta Yamai Tchima Illa Issoufou ta haɗa mana wannan rahoto.
Yayin da ƙasashen duniya daban-daban ke ci gaba da kwaso mutanensu da ke zaman ƙasar Sudan don gudun fadawarsu cikin mawuyacin hali, kawo yanzu a nasu ɓangare 'yan Nijar kin musamman ɗalibai sun ce ba amo ba labari ko ɗuriyar hukumomin ƙasar ta Nijar ba su ji ba, waɗanda suka ce suna cikin hali na rashin tabbata da tashin hankali. Ahmad Alhaji Rabiu Kani na daga cikin jagororin ɗaliban ƙasar ta Nijar da ke Sudan, ya koka mana da halin da suke ciki yana cewa.
Mu a inda muke kusan muna tsakiyar kan inda ake wannan tashin hankalin ne, ta ko ina an samu tsakiya. Shi yasa wasu kartushe ma halba halba ake wanda sun shigo cikin batiman na echidian. Dan yanzu halin da ake ciki babu ma echidian ko ɗaya cikin batiman, duka an dawo mun tattarke kaya, muna kwana ne tsakiyar hili na cikin university, saboda in Allah ma ya kawo dai wani abu kada wani gidan ya ruguzo mutum. Gashi mu yanzu ba mu san inda za mu sa kanmu ba. Inda ya kamata mu je kwasila ce, mun je mun kai kanmu, kuma su ma wanda ya kamata su jagorance mu sun zo sun bi tawaga ta France sun hita sun bar mu.
Ɗaliban sun kuma kira ga shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da ya taimaka masu ya ɗauki matakin da ya dace don fidda su daga cikin wannan hali na tashin hankali da suka faɗa ciki.
Ba mu da kowa, ba mu da komai nan garin sai Allah, sai kuma kai shugaban ƙasa, kai ne zaka iya fidda mu cikin wannan abu, saboda halin yaƙi ba a san inda zai kai mu ba. Mun shiga wani yanayi wanda babu wanda zai taimaka mu sai kai mai girma shugaban ƙasa, tunda kai ne babanmu kuma kai ne mu. Sauran ƙasashe muna kallo kowa ya zo suna kula da ƴan uwan suna kwashe su.
Sai dai kuma ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa USN ta bakin kakakinta Efred Mulil Alhassan kira ta ga hukumar ƙasar ta Nijar da su sa himma su kwaso ɗaukacin 'yan Nijar, musamman ɗaliban da ke cikin wannan kunci, zuwa gida.
Yadda sauran hukumomi na sauran ƙasashe yadda suka yi suka mayar da dukkan 'yan ƙasarsu, mu ma hukumominmu na ƙasarmu ta Nijar ya kamata su gaggautar da tura jirage don saboda a ɗauko dukkan wani ɗan Nijar a cikin wannan ƙasa, musamman ma dukkan wani ɗan makaranta wanda a cikin wannan ƙasa ta Sudan, don saboda su dawo gida.
Shugaban ƙungiyar da ke fafutukar kare haƙƙin ɗan adam ta Mojen, Siraji Isa, ya koka da wannan matsala, yana mai cewa sun nemi jinta bakin ofishin ministan harkokin wajen ƙasar ta Nijar game da wannan batu.
A matsayinmu na ƙungiyoyin wararen hula, tun da aka fara wannan yaƙi a Sudan, muka tuntuɓi ofishin ministan harkokin waje a nan, inda hakika suka kwatanta mana da cewa shugaban ƙasa ya ba da umarni na a ɗauki matakan ganin cewa duka 'yan Nijar wanda abun nan ya rutsa da su a maido su gida. Kuma mun yadda da cewa shugaban ƙasa Bazoum Muhammad yana biye da wannan magana, sannan kuma za a ɗaukan matakai.
Ofishin ministan harkokin wajen na Nijar ya ce zai fitar da wata sanarwa nan gaba kaɗan game da wannan batu. Sai dai a nata ɓangare ma'aikatar kula da harkokin Turai da harkokin wajen Faransa da ma ma'aikatar sojin ƙasa ta Faransa sun gudanar da aikin kwashe mutane daga birnin Khartoum, inda ya zuwa yau 25 ga wannan wata da muke ciki da misalin ƙarfe 9 na sahe aka kwashe mutane 538, daga ciki 'yan Nijar 38, maza da mata da kuma yara, zuwa ƙasar Jibuti. Tchima Illa Issoufou, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.